Alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar da kowa ya sani, malam ya gabatar da karatu. Allah kuma Ubangiji ya saka masa da alheri. Ban tadda gaba karatun gaba ke ɗaya, amma gaba da na tarar gaba ce mai matukan muhimmanci wanda malam ya bayani a kanta. Allah Ubangiji ya samu kiyaye. Allah kuma Ubangiji ya taimaka mana ya kuma sanya shaiɗan ya yi nisa da mu. Dan adam bai da wata matsala a rayuwarsa da ta wuce shaiɗan, don shi ya fitar da shi daga aljanna kuma shi yake nema ya kai shi wuta. Wannan sai ɗan adam ya tashi ya yi ƙoƙari sosai daga cewa shaiɗan bai sanya shi a cikin wutar jahannama ba. Amma abin da shaiɗan yake buƙata kenan kawai a rayuwarka. Ya fitar da iyayenka daga aljanna kuma yana ƙoƙarin ya ɗauke ka ya sanya ka a wuta. Shi Annabi Adam alaihi salatu wassalam, fatalaqa Adam min rabbihi kalimatin fataba alaihi. Allah ya karɓi tuba Annabi Adam alaihi salatu wassalam, kuma ba shi da wata matsala domin aljanna zai shiga. To kai kuma zuriya ta Annabi Adam alaihi salatu wassalam, mafiya akasarin su kuma sai ya kasance ba su ɗauki darasi daga Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Domin Allah ce la yaftinannakum shaytan kama akhraja abawaykum min aljannati yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma sawati innahu yarakum huwa qabiluhu min haythu la tarawnahum inna ja'alna shayatina awliya'a lillazina la yu'minun. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa kar ku yarda shaytan ya fitine ku kamar yadda ya fitar da iyayenku daga gidan aljanna, kan nan ya sa suka yi tsirara. Duk wannan wai dan ka ji haushi ne, kan nan ka yaƙi shaiɗan. Shi yasa Allah Ubangiji ya nuna maka irin illa da shaiɗan yi. Yanzu a zo a nuna maka a ce wancan mutumin shi wa mahaifinka tsirara a kasuwa. Kaga ai ya kamata duk inda ka gani sai ka ɗan ji wani ɗan kunci. To amma duk da haka ɗan adam sai ya ɗauki shaiɗana a matsayin shi ne masoyinsa kuma shi ne abin bi. To shi yasa Allah yake cewa inna shaytana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa. Allah bai taɓa cewa kai kiyayya da wani ban ba shaiɗan. A Qur'ani Allah yakan ce da kakka nuna wani soyayya, amma bai ce ka ƙi wani ba. La tattakhidu aduwwi wa aduwwakum awliya'a tulquna ilayhim bil mawadda la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwaduna man hada Allah. Irin wa'annan zaka rinka samun wa'annan ayoyi, baka samun wa'annan suna nuna soyayya ga wanda suka saba Allah. Amma a ce kayi kiyayya da wani a Qur'ani sai shaiɗan, saboda illarsa. Allah ya ce shaiɗan maƙiyi ne gare ku, shi ma ku riƙe shi maƙiyi. To amma ɗan adam ya zaɓi ya riƙe shaiɗan kuma maso. To shi yasa Allah tabaraka ce alam ahadi ilaikum ya bani adama Allah ta abudu shaytan. Ba alƙawari muka yi da kuma 'yan adam cewar wannan shaiɗan ɗin ka kubauta masa da innahu lakum aduwwun mubin, shi maƙiyi ne kuma mabayyani gare ku. Allah ya faɗa muku shaiɗan ɗin mugu ne, mugu ne. Kamar sanin shaiɗan iz qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allah rabbal alamin. Shaiɗan misalin sa ne ya ce dan adam kazan kafiri, yana kafircewa sai shaiɗan ya zame ya ce ni ma ina tsoron Allah, ya ce kai wawa ne. Shaiɗan da kansa, shaiɗan babu wato bai ɗauke ka wani ba, domin a gaban Allah ya rantse ya ce wallahi la ahati na kanna, ya ce sai na ɓatar wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yughayyiruna adhanal an'am wala amurannahum fala me yughayyiruna bi khalq Allah ko ya iduhum wa yumanni ma zuwa ƙarshe ma iduhum shaytan illa gurura. Shaytan din ne faɗa, kuma shaytan ne ya kalli Allah. Ban ce da kai yana ganin Allah ba, amma dai kun fahimci ma'ana. Yake ce da Allah an ra'aitaka hadha allazi karamta alai, Allah kai ɗin nan kai to wanda yawa Allah wannan kuma shi zaka so. To kuma shaidan mafiya akasarin bil adama mun kasa fahimtar cewar sai mun kauce masa. Amma fa ku gane ya jiri fi ibn adam majrad dam, gudanar jini haka yake gudana a jikin dan adam. Da haka ƙoƙarin da zaka yi mu yaƙi shaidan kawai. Yaƙi shaidan fitowa ake a yaƙe shi, kuma zai iya zo maka a siffa da dama. Zai iya zo maka a siffan mutum shaidan, zai iya zo maka a siffan mata shaidan, ya zo maka a siffar ɗa shaidan, ya zo maka a siffar dukiya, kuma duk shaidan. To shi sa duk a cikin waɗannan sai da Allah Ubangiji ya nuna maka cewar dukiyar da matan da 'ya'yan sai ce fitina ce. Matanku da 'ya'yanku sai ce wasu sa aduwwun lakum, maƙiya ne a gare ku, fa hadaruhu, wallahi ku je su. Ba ana nufin wai ka tsere ba, a'a, ka yi taka tsantsan kar ka yadda su jefa ka cikin wutar mai jahannama. Kenan shaɗan zai zo maka a siffa ta kusai Zai iya zo maka a siffar aboki. Wa qayyadna lahum me qurana'a fa zayyanu lahum ma baina aydihim. Sai a sanya maka shedan a siffa ta aboki, baya umartaka da aikin alheri. Da haka shedan zai iya zo maka a siffa iri iri. Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam, shi da shedan ya tashi zo masa, ya zo masa a siffofi da dama, har da siffa ta iyaye. Domin ƙarshe mai babansa ya gaya masa, la illan tantahi la'arjumannak wa hajurni mai maliya, ko ka daina ko kuma wallahi sai na sa an maka rajin. Wannan ba ana nufin wai baban ne shedan ba, a'a, shedan ne zo maka da wannan siffar. Da haka ɗau shedan zai isho maka a siffofi iri iri. Shi sallah ce dukiyarka fitina ce, matarka ita ma haka, ƴaƴanka haka, domin shedan ya zo maka a waɗannan siffofi kala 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 kala. Shi sa duk wani abin da kake ta kallo a rayuwa, ka yi ƙoƙari ka tabbatar ba ka yi tarayya da shaɗan a cikinsa ba. Kai hatta jima'i da kake da matarka, kafin kai Allah ce ka ce bismillah Allahumma jannibna shaytan wa jannibi shaytan mai ma razaqatana. Ka ce to Allah ka nisantar da mu shaytan, kuma ka nisantar da shaytan ga abin da zaka mai azurta mu. Don shi ma a nan shaytan zai iya zo maka a siffar mata, a kuma siffar wannan jima'i. Kai ƙarshen ƙarshe a siffa ta jihadi shaiɗan na zuwa gurin mutum. Ana cikin jihadi wani ya rasu, mutane suka ce hani Allahu bil janna, manzala ce na wuta. Jihadi yayi, mutane kuma sun ga irin ƙoƙarin da mutumin nan yayi, kuma gashi an kashe shi, manzala ce wuta zai shiga. Da aka bincika sai aka samu ya ji ciwo ya kasa haƙuri a wannan gabar, sai da shaiɗan ya sa ya kashe kansa, kuma sai ya shiga wuta. Kenan babu wani yanayi na rayuwa wanda shaiɗan ba zai iya maka a cikin ta ba, babu. Shi yasa daga lokacin da ka shiga wani yanayi na rayuwa, to ka fara tunanin fa kana tare da shaiɗan, to kuma sai kai taka tsantsa. Babu ɗan adam da baya tare da shaiɗan. Manzon Allah, Allah ya taimaka masa a nashi ya masalanta. Amma ba ku mamaki, sallallahu alaihi wasallama ana sallah, manzon Allah ya kai hannu ya riko wani abu, ba a ga me ya riƙa ba. Shaiɗan ne ya ce wai shaiɗan ne fa yake so ya yanke min sallata ni manzan Allah. Shaiɗan ba yana kallon, wato saboda tsabar taurin kai da kuma tsabar, za ku mamaki, manzan Allah ba so yake sai ya yanke masa sallar. Kuma ya fa san shaiɗan, Allah ya fa san cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yake cewa inna fatahana laka fatahan me da ya gafira Allahu laka ma taqaddama me wa ma ta'akhkhara. Allah ya gafarta manzan Allah kaf abin da yayi na zunubi duk da bai ba, abin da zai yi nan gaba duk da ba zai ba, Allah ya ce ya gafarta ma shi dan mai ƙyale shi. To zaka gane wannan wata irin halitta ce da baya giving up. Roƙon abu ɗaya yayi kawai, qala rabbi fa anzirni ila yawmi ba'su. Roƙon da ya roƙi Allah kenan, bai ci a yafe masa ba. Lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ya tsini a shi ɗan, ya ce to Allah ina roƙon abu guda ɗaya, ka sa in zauna kada in mutu har da za a tada al'umma. Aka ce to an samu qala fa innaka laminal mai munzari ila yawmil waqtil ma'lum, amma za ka mutu zuwa wani lokacin. Shi kuma yake cewa to wallahi Allah tunda na kai wannan, wallahi sai na musu illa. Shi zan ke cewa thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an me shama'ilihim wa la tajidu aktharahum min shakir. To kowane ɓangare suna zo musu, gaba, baya, gefe. Su ne waɗannan abubuwan da na ambata na irin illar da shaidan zai ma. Wallahi mu fito mu yaƙe shi da gaske, domin haka Allah ya faɗa mana mu yaƙe shaidan. Baya son, ina fata an fahimta, baya son kuma ba zai taɓa son ka ba. Duk yadda za a yi halaka ka sai yayi. Ba hankalinsa baya kwanta sai ya ga ya halaka ka, kuma baya gajiya. Akwai daga cikin magabata na gari, yana kan gadon mutuwarsa, yana kalmar shahada, ana cewa to madalla madalla, ya ce hatta al'an, har yanzu bai kai ba, sai ya mutu ya tarar shi ɗan bai mar illa. Allah Ubangiji ya samu gani. In akwai tambaya ɗaya biyu kar ta wuce haka sai a tambaya, idan babu kuma sai mu yi addu'a insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato abin da yake faruwa shine, wato amfani da wannan kalmar cewa Allah ya jarraba mutum mai Da shan giya ba mu samu waɗannan kalmomi a cikin kalmomin magabata da suka shuɗe a baya. Wannan kalma gaskiya mu muke amfani da ita. Amma duk da cewar wala Allah wajen bincike bincike za a iya cewa ai kul kullum min indillahi, amma ka ce fa mali haula il qawmi la yakaduna yafqahuna haditha, za a iya cewa duk daga wurin Allah ne ma ko ma menene. Eh, amma Allah ce wayannan mutanen ba sa iya fahimtar abubuwa. Allah ke cewa duk abin da ya same ka na bala'i fa min nafsika, abin da ya same ka daga na alheri fa, amma fa kul kullum me kuma ka ce duk daga wurin Allah. Kuna jin karatun? A wannan karatun sai Allah. Idan shari ya same ka aka ce kai ne, in alheri ya same ka kuma daga wurin Allah ne, ba kai ba ne, amma duk daga wurin Allah ne. Ya ce kuma famali ha'ula il qaumi la yakaduna yafqahuna haditha. Me ki damu wayannan mutanen ba su da fahimta ne, sun kasa fahimtar wayannan zantukan da ake faɗa. Ka haɗa abubuwan guda uku ka jona su su baka ma'ana. Shi yasa wayannan kalmomi ba mu cewa za mu yadda su gaba ɗaya, amma dai wa nabaluhum bil khairi wa sharri fitna. Duk bala'in da ya same ka a duniya na alheri da na shari, wasu suka ce menene alheri da shari ana ba shan giya ba. Shan giya wani fi'ili ne naka da kuma zaɓinka, kana da damar ka yi, kana da damar me ka bari. Wa hadainahu sabila imma me wa imma kafura. Wannan kana da wannan zaɓin na ka sha giya, kana da zaɓin kuma kar ka sha. To ita shan giya ka za ta iya ja maka fitina, rashin shan giya kuma zai iya ja maka me alheri. Amma kul kullum min indin me lahi. Rashin shan giya zai ja maka alheri, amma ba da rashin shan giya ba ne, kyauta aka yi ma. Shan giya zai iya jawo maka shari, amma kaɗan daga ciki ne don ba a ɗora ma gaba ɗaya ba. Ina fata an fahimta. Wayannan wasu abubuwa ne ma zaman kansa kenan. Menene fitina da Allah ya jarabi mutum da ita? Rashin lafiya shari ne ai, wannan daga wajen Allah ne. Zaɓinka ne? Ba zaɓinka ba ne. Arziki zaɓinka ne? Ba zaɓinka ba ne. Damuwa zaɓinka ne? Ba zaɓinka ba ne. Zafi, talauci, arziki, ina fata an fahimta, gajiya. An gane me nake nufi? Kana mutumin kirki Allah jarabe ka da wata mata tsigaran lawo, an gane me, ta saka a gaba da bala'i, ka rasa wai kai wai me kai. Duk duniya an yadda kai mutumin kirki na ban da ita. An gane? To yadda sai mu ce da kai kuma ba zaɓin ka ba ne. Ina fata an fahimta. Akwai abubuwan da Allah yake ɗora mutum, duk wayannan na fasikan na ce to wannan Allah ne ya ɗora maka shi a matsayin mai fitina, dan ya ga za ka iya ƙoƙari ka samu lada a ciki, ko kuma za ka yi kuskure ka samu alhaki. Domin ita jaraba ko a ci ko a me a faɗi ita ce. Amma idan ka sha giya ka faɗi kenan. An fahimci maganar ke nufi? Domin giya me yake kawo ta? Ai sha'awa ce. Wani abu ne kake so ka sha, sha'awa ce take kawo shan giya. To idan kishi ko yunwa ta kawo shan giya, laqad fasala da kuma harama alaikum illa me matsuruci ilai, wannan zaman sa. Amma sha'awa ce ita kuma wannan sha'awar shi kuma shari'a ta faɗa maka cewar ita kuma wannan sha'awar kariya kake bata. Amma man tsaga wa asar hayata duniya fa innal jahima hiya al wa amma man khafa maqama rabbihi wa nahan nafsa bi anil hawa. To kaga yanzu wannan ya ji tsoron ya tsaya gaban ubangijinsa kuma ya hana ranta ya san zuciyarta. Sai aka ce to fa innal jannata hiya al ma'awa. To kai kuma sai ka faɗi jaraba. Da aka shan giya ba Allah ya jarabe ka da shan giya zaka ce ba, shine ka faɗi jarabawa da Allah ya baka. Yanzu ka faɗi jarabawa. To me ya kamata ka yi? Sai ka tuba, ka yi ƙoƙari ka me ka gyara, don kafin ka mutu ita fefa ta Ubangiji kullum yi ma ake, har ran da za ka mutu sai an maka sabuwar fefa. An gane me nake nufi? A ce to gashi make up exam ne, zana. Idan ka zana ka ci shikenan. Sai aka ce to al'amalu me bi khawatimiha, ayyuka da ƙarshenta, ƙarshenta shi ne. Allah ya sa mu gane insha Allah. Ina kallon su oke ko saboda lokaci. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.